Sai ya ce wai dama sakamakon wani jita-jitar zargi ne da ake yi ma yayana Nafi'u. Ya tura wasu, ya kira waya kafir, ya gaya ma shugabanni, suka ce a kama Nafi'un a kai musu, za su yi bincike a kan shi. Shi ne ya turo gidanmu a kama Nafi'u. Da aka zo kama Nafi'u ne aka samu matsala, sai wasu suka min rauni. Aka tambaye shi zargin menene ake wa Nafi'u, zargin meye shi yake ma Nafi'u har da ya turo a kashe shi ko kuma a kama shi kamar yadda shi ya faɗa. Sai ya ce Yayana ne, ubanmu ɗaya da shi.
Nafi'u yayanka kenan.
Sai shi Ɗanladi Kwamanda ansar da ya bayar, sai ya ce wai to ranka ya daɗe, wallahi ni dai na ji an ce ana zargin shi. Sai shi mataimakin kwamishina yake tambaye shi, ka ji an ce ana zargin shi, zargi akan me? Me yake aikatawa?
Dakata, bari a baka ruwa ka sha. Mu yi police a buɗe mai ya ji ƙarar roban ya buɗe, sannan sai ya sha.
To,
Yanzu mu ƙaddara wancan yayan nashi yana da matsala da 'yan banga ko kuma hukuma. Hakan ya ba su dama wanda ba a tuguman shi da komai a wulaƙanta shi haka?
na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Fi sabilillahi. Wanda kuka zo nema daban, kuma kun samu wani hadda harbi. Ba za mu iya sa hoton ba ne saboda akwai jini. Amma in kuka ga irin harbin da ramin, Allah ne ya sa wannan bawan Allah zai rayu har ya kawo wannan lokacin ya wannan bayanin. Amma akwai hoto na hoton da ake ce ma x-ray da aka yi na gurin wanda za mu sa. Saboda shi wancan asalin hoton wanda suka harbe shi ba zai ma saku ba, don ba za mu so wasu su gani ba. Allah ne kawai ya sa zai rayu. Ramin da idan ka sa hannunka wannan zai shiga gaba ɗaya. Wannan shi ne hoton da aka baka a asibiti da aka yi hoton gurin kenan.
Shi ne.
Ci gaba da bayaninka.
A wannan lokaci sai 'yan sanda ke tambaye shi, sai yake cewa wai dama bisa wani jita-jitar zargi da ake ma yayana. Aka ce jita-jitar zargi, zargi akan me? Sai ya ce wai to shi dai ya ji an ce ana zargin yayana. Aka ce eh to ai zargin akan me ake zargin shi? Sai ya ce ana zargin shi yana armed robbery. To a nan ne aka tambaye shi armed robbery da shi da suwa suke yi, kuma a ina suka yi. Asirin su ya tona har ya gane shi armed robbery ne. Nan ma wannan tambayan da 'yan sanda suka mai babu amsa.
Ka yi amfani da ɓarawo, ya ce shi ɓarawo ne don kowa ya gane. Tunda Hausa muke yi.
To ya amfani ya ce yayana ɓarawo ne.
Yawwa. Ɗan fashi ma, robbery ma fashi, ba ɓarawo ba.
Da ya ce ɓarawo ne eh, ya ce ɗan fashi ne. Ya ce yayana ɗan fashi ne, Nafi'u kenan. Aka tambaye shi da shi da wa suke yin fashin kuma kaman a ina suka yi aka kama su. Nan ma wannan tambayan babu amsa, sai dai ya dinga 'yan kame-kame na maganganu. To a wannan ranan sai shi
Yayanka na gurin ake wannan tambayoyi?
yana gurin, yana gurin.
Yanzu yayanka yana ina?
Yanzu yayana yana Dutsen Mawa, yana sana'an shi. Dama yana sana'an albasa, yana sana'an kabeji, haka dai yana lokaci lokaci. Wani lokacin yakan canja ma har sana'an yaduka yakan yi wani lokacin.
Ci gaba.
To shikenan, shine sai ake tambayan shi kamar yadda ya ba da wannan ansa. Sai mataimakin kwamishina ya ce ina Nafi'u? Sai yayana ya ɗaga hannu ya ce gashi. Sai aka ce yake tambayan shi lokacin da aka zo gurinka me yasa ka tsere? Sai ya ce to ranka ya daɗe, ga zamani da muke ciki, an zo min ƙarfe 10 na dare. Da aka zo min ƙarfe 10 na dare hada wasu mintuna, kuma na ga an sauko wasu daga nan wasu daga nan sun yo kaina da bindigu da gudu, yaya za yi in tsaya? Shi ne yasa na tashi na tsere saboda ban san ko su waye su ba, kuma sun zo min da daddare kuma fuskokinsu duka a rufe ga bindigu. Shi yasa na tashi na tsere. Bayan na tsere suka bi ni da gudu, na je na samu gurin ɓuya a gidan maƙotanmu. Sai daga baya sai na ji sun je sun ɓalla ƙyauren gidanmu sun shiga. Suna dukan ƙyaure na ɓangaren gidan shi ƙanena ya nuna ni, ya ce ni kenan. Suna dukan ƙyaure suka ɓalle min ƙyaware guda biyu, suka shiga har ɗaki inda nake, sai ya ji ƙaran bindiga. Bayan ya ji ƙaran bindiga ne sai ya jiyo ihu na na fito ina cewa a taimaka min. A nan ne ya gane cewan sun same ni sun harbe ni. Shikenan Aka ce shine dalilin da yasa ka tsere? Ya ce shi gaskiya shine dalilin da yasa ya tsere, saboda idan neman shi aka yi aka ce ya zo, ai zai je ko ina ne ya kuma ji meye dalilin da yasa ake neman shi. A nan ne har yake ma 'yan sandan bayani, saboda dama ba wannan ba ne karo na farko wanda suka zo neman shi yayana. Sun hana shi zaman gida shekara 1.5, kuma babu abin da ya musu. Akwai lokacin da ban mantawa, tun a 2000 ina ga 24 ne.
Shekara ta 2024.
Shekara ta 2024, ina ga a watan 1 Januwari. Suka zo su uku a kan mashin, duka fuskokinsu a rufe. Suna neman yayana, ni kuma na gansu, kuma ko da fuskokinsu suka a rufe da yake da rana ne, wajen misalin ƙarfe 9 na rana, na gane su su dukansu. Tun a wancan lokacin akwai shi wannan ɗalla da kwamanda ɗin, sai akwai wani ana ce mai Yawo a kashi, sai akwai wani ana ce mai Uban Daba. Su uku suka zo suna neman shi. Da na ji suna neman shi.
Ni ko abin da yake ban mamaki shine sai ka ji sunayen 'yan bangan ma wasu sunaye ne irin na 'yan daba. Kai daga jin sunan sai ka ji hankalinka ka jiyo Yawo a mene?
Ya'u, ya sunan shi Ya'u kawai, laƙabi ne ake ce mai Ya'u a kashe.
A kashe.
Eh, laƙabi ne kawai.
Abin da nake magana kenan, lakabin ne, sai ka ji wasu sunayen wani iri babu kan gado. Suna in za a sa mutum suna, lakabin da zai bi shi sai a sa mai irin wa'innan sunayen in dai mutum nagari ne. Ai akwai lakabin da ake ma mutum kai da kaji ka san cewa ba mutum nagari ba ne. Akwai fa.
To.
Yanzu misali akwai lakabin da in ka ji za ka gane cewa wannan a ƙwallo ya samo sunan. Za ka ji wannan a cikin mawaƙa ne ya samo sunan, ko kuma za ka ji wannan a cikin wani abu dai. Amma wani kuma in ka ji fa za ka gane daga cikin 'yan daba ne ko marasa kirki ya samu sunan. Ci gaba.
To da suka zo neman shi a wannan ranai, na gansu ina tsaye kuma na ji suna tambaya ina za su ga Nafi'u. A cikin mutane ne. To sai ni dai ban yi magana ba. Sai bayan sun tafi, amma suna faɗan hakan sai da gabana ya faɗi. Saboda ban san menene ba kuma ina tunanin to menene ake neman shi. Sai na je na same shi baya gida, na je gida baya nan, na kira namban shi bai shiga ba. Sai na je na same shi a wani guri ana gini na wani yaro. Sai na same shi yana gurin ginin gida haka. Sai na same shi yana gurin. Sai na kira shi gefe, sai na ce menene haɗin ka da 'yan banga na huguma sun zo suna neman ka?
Ka ce mawa?
Na ce wa shi yayan nawa. Na je na kira shi. Ya kira shi gefe na same nake cewa me haɗin ka da 'yan banga na huguma suka zo suna neman ka? Ya ce 'yan banga kuma? Sai na ce mishi eh, su uku sun zo a mashin suna neman ka. Dawa da waye? Sai na gaya mai. Sai ce to shi wallahi bai san abin da ya ba. Bai san dai ko dai wani ne ya je ya kullo mai wani abu a tsakanin shi da su ba. Sai na ce to lallai sun zo neman ka, amma abin da za a yi, ka je ka sami mai unguwa ka je me ke faruwa, tunda na san ba mamaki za su bar sako gurin mai unguwa. Sai ya je ya samu mai unguwanmu.
Da kanshi.
Da kanshi. Sai yake cewa mai unguwanmu, an ce Siya'u sun zo nema na. Ko lafiya, ko sun ban maka saƙon me ya kawo su? Sai ya ce shi ba a ban mai saƙo ba. Bai kuma san menene ya faru ba. Amma tabbas shi ma ya gansu sun zo.
Kuma in bincike ya kai mu ga bincike, in muka bincika za mu binciko har zuwa gurin mai anguwa da ka ce yayi, za mu tabbatar da hakan.
Insha Allah.
Ci gaba.
Shikenan, mataki na biyu sai na ce to ko da ka tambayi mai unguwa ya ce ba komai, ga ni ga shiga mai gidanmu, mahaifinmu kenan. Sai muka ce to ko da ka tambayi mai unguwa ya ce ba komai, in so samu ne ka je gurin mutanen nan da kanka ka ji me kai, me ya faru ake neman ka. Sai ya ce to haka za a yi. Ya ce dama ko ban gaya mai ba sai ya ji. Sai ya tafi gurin shi wannan Ɗanladi kwamanda ɗin. Da ya je ranar ana maulidi.
Shi yayanka. Shi yayanka.
Shi yayana wanda suke nema ɗin tun tashin farko, tun neman farko kenan nake gaya ma. Sai ya je ya sami wannan Ɗanladin, Ɗanladi kwamanda. Wata rana an yi maulidi, ranar maulidi ne. Sai yake cewa Ɗanladi gurinka na zo.
Na ji an ce kun je nema na gida bana nan shekaran jiya, amma ban san menene ya faru ba, wani ne ya ƙara ta ko wani abu ne ya faru? Sai shi wannan ɗan ladin yake ce mai ai babu komai. Sai ya ce a ya za a yi kun je nema na ka ce babu komai? Ina dai so in sani, ka gaya min gaskiya. Sai ya ce to shi Ya'u bai gaya mai abin da ya sa aka zo neman shi ba. Da yake Ya'un shi ma ɗaya daga cikin shugabanninsu ne. Sai ya ce Ya'u bai gaya mai abin da ya sa aka zo neman shi ba. Sai ya ce to shi kenan. Sai ya zo ya samu mahaifinmu, shi yayan nawa. Sai ya ce na je gurin ɗan Ladi, na bincike shi akan me yasa suka zo nema na, amma ya ce min ba komai. Ƙarshe da na ƙara tambayan shi na ce ba zai yiwu ya ce ba komai ba, sai ya ce min wai Ya'u bai gaya mai abin da yasa aka zo nema na ba. Bayan kwana 5 sai cikin unguwa aka ɗauki surutu, ana ɗan cece ku ce, ana maganganu cewa ai 'yan banga sun zo neman yayana. Shi ma ana zargin cewa kaman ko infoma ne ko kuma ɗan ta'adda ne. Sai aka dinga wannan ɗan cece ku ce ɗin, kasan surutun mutane. Da ake wa'innan maganganu ya dawo kunnenmu. Sai mahaifinmu, sai shi Nafi'un yayana sai je ya sami mahaifinmu, da suka gaisa da safe sai ya ce Alhaji, kaji kaji maganganun da nake ɗan tsinta ana yi a cikin gari kan nema na da 'yan banga suka zo. Sai shi mahaifinmu sai ya ce to abin da za a yi, ka hau mashin ka je ka kira mun su, su zo ni in tambaye su ni da kaina. Mahaifinmu bai da lafiya, yana fama da ciwon paralyze shekara 7 kenan bana yana kwanci, amma yana iya magana, amma bai iya tafiya sai ya dogara sanda. Sai aka je, amin.
Allah ya ba shi lafiya.
Sai shi mahaifinmu ya tura shi yayan nawa da 'yan banga suka zo nema ya je ya kira su da kanshi. Sai ya je ya kira su, su biyu, da Ya'u da shi wannan ɗan ladin. Suka zo har cikin gida, har cikin ɗakin mahaifinmu. Sai mahaifinmu yake suka gaisa, sai yake tambaye su cewan dama abin da ya sa na kira ku, na ji an ce kun zo neman wannan yaro, ɗana ne. Shi ne dalilin da ya sa na tura shi ya tambaye ku kuka ce ba komai. Shi ne dalilin da ya sa ni yanzu na sa a kira ku in tambaye ku da kaina. Ku gaya mun tsakaninku da Allah, ku ji tsoron Allah. Ku gaya mun tsakaninku da Allah menene ya aikata. Wani ne ya ƙara shi ko kuma dai wani abu ne ya faru? Sai suka ce wallahi Alhaji ba komai. Sai ya ce a'a, ba zai yiwu ku ce min ba komai ba. Dole ne tunda har kuka zo neman shi akwai abin da ya faru. Ku gaya min gaskiya, ɗana ne. In kuka gaya min duk abin da kuka gaya min gashi nan zan ba ku shi, ku ɗauke shi ku je ku gudanar da bincike a kan shi. Idan kun kama shi da laifin da kuke zargin shi, in ma zargin shi kuke ko wani abu, ku yi mai hukunci daidai da abin da ya aikata.
In ji mahaifinku.
In ji mahaifinmu.
Mahaifinku yana raye?
Yana nan.
Alhamdulillah, Allah ya ƙara mishi lafiya.
Amin amin. Idan kuma ba ku same shi da abin da kuke zargin shi ba, ba ku same shi da laifin komai ba, ku dawo min da shi nan gida inda kuka ɗaukai. Gashi a zaune, gasu a zaune. Sai suka ce wallahi Alhaji ba komai, wannan magana ta wuce, da ma za a yi wani abu da yanzu an yi. Shine sai suka ce dama
Ta wuce, ma'ana dai akwai wani abu a ƙasan kenan.
Yawwa, sai suka ce dama wani ɗan Fulani suka taɓa kamawa wai a wajen Galadimawa, a yanda su suka ce a wajen Galadimawa, amma sun tambayi ɗan Fulani.
Galadimawa a ina?
Galadimawa Kaduna ce, yankin Kaduna ne. Sai suka tambaye shi, shi ɗan Fulanin da suka kama, ma'ana sun kama shi dai kamar shi ɗan Fulanin ana zargin shi ne. Sai aka kama shi, sai suka tambayi ɗan Fulanin dawa dawa ya sani. Sai ya ce wai ya san Nafi'u, ya san Muntari. Shi kuma Muntarin nan wani abokin shi yayan nawa ne. Amma shi Muntarin yana da mota ne, idan kamar ya ɗau kaya lodin Lagos ko Abuja ko za shi gurin gyara, wani lokacin, ba kowane lokaci ba, ɗaiɗaikun lokuta yakan kiran yayan nawa ya ce zo ka raka ni. Yakan raka shi su je su kai su dawo. In gurin gyaran mota zai je yakan ɗan raka shi. To wannan ma'amalar da ke tsakaninsu sai shi wai ɗan Fulanin sai ce ya san Nafi'u, ya san Muntari. Shi ne sai mahaifinmu ya ce to da ya ce ya san Nafi'u ya san Muntari, a wanne matsayi ya san su? Ya san su suna ta'addanci tare, ko ya san su suna sata tare, ko kuma ya san su suna abota, ko kuma wata harka ta haɗa su? Sai suka ce gaskiya ba su yi ma ɗan Fulanin wannan tambayar ba. Iya kawai abin da ya ce kenan. Shine dalilin da ya sa suka zo neman shi yayana.
Sai ya ce to in mutum kawai ya ce ya san wane zai zama mai laifi? Sai suka ce wallahi Alhaji wannan maganar ta wuce, babu wani abu. Ka kwantar da hankalinka, yaron nan ya ci gaba da harkokin shi, ba wani abu. Sai shi mahaifinmu ya ce to zan ba ku shawara. In dai za ku riƙa biye wa maganganu na mutane musamman na unguwanmu a kaina ko a kan ‘ya'yana, ya ce to wallahi wata rana za ku yi aikin da na sani, don za ku aikata kuskure tabbas. Mahaifinmu ya gaya musu haka. Suka ce Alhaji insha Allahu ma wannan ya wuce, maganganu kam a unguwan nan taku akwai, amma dai in Allah ya so yadda za a kiyaye.
A haka dai aka tashi.
A haka aka tashi. Sai suka rabu a haka.
Ya aka yi a gurin 'yan sanda lokacin da aka kamo shi wancan shugaban nasu da aka yi ta tambayoyi a nan CID?
Ai akwai bayanin da nake so in ƙara sama kaɗan ne. To bayan an yi haka da su lafiya lau, tazarar sati 3 sai gashi sun yi mashin 8 sun ƙara zuwa gurin yayana
A ina?
a nan cikin garinmu. Kuma har da shi ɗan da kwamandan aka zo, na gan shi ganin idona. Ya rufe fuskar shi ya hawo mashin. Suka zo suka ritsa shi tsakiya. Sai da ya gansu da yamma wajen misalin ƙarfe 5 na yamma. Sai da suka ritsa shi tsakiya sai suke cewa gashi nan shine wannan, shine wannan. Shi kuma jin haka kuma ya gansu ya san ga kuma abin da aka yi a baya, sitil bai tsaya ba sai ya tsere. Sai suka bi shi da yake ya fi su sanin unguwa cikin garinmu, sai ya gudu ya je ɗakin wata yayanmu sai ya ɓuya. A wannan lokacin ne sai da suka kai har magariba, har bayan magariba a cikin garinmu. Sun tuttuɗo sun ƙara shigowa garinmu sun kai su 50. Ina ganin su. Shikenan da daddare bayan sun gama fita sun tafi ba su kama shi ba, sai muka ji labarin inda ya ɓuya. Sai na je na taho da shi, da dabara na taho da shi.
Yayan naka?
Eh, na samu hijabi na ɗauka na je na bashi ya sa. Na samu yayye na mata su 5 sai na haɗo da su. Da daddare na ce ya bi su ciki su tafi. Sai ya zo cikin gidanmu, ga shi yayan nawa, ga babban yayanmu Yusuf, ga mahaifinmu, ga ni. A ɗaki muka kulle ɗaki muke tambayan yayan nawa shi Nafi'u. Muka ce tsakanin shi da Allah ya faɗi idan ya san akwai wani abu da ya aikata wa mutanen nan suke bibiyar shi. Idan kuma ya ƙi faɗi inda wani abu ya ɓoye, to ko fa me ya faru shi ya ja ma kanshi. Mahaifinmu ke mai wannan tambayi. Ya ce ya rantse da girman Allah bai da wata masaniya da ya yi ma wannan mutanen laifi suke bibiyar shi. Har yake cewa idan ya san akwai abin da ya yi ma mutanen nan na cewan ko ta'addanci ko infoma ko wani abu makamancin haka, ya ce in ya san akwai abin da ya makamancin wannan suke bibiyar rayuwar shi, ya ce kada Allah ya bashi kariya a ko'ina ya je.
Ya ce muku?
Ya ce mana da ni da mahaifinmu da babban yayanmu. Muka ce to dole za ka bar garin nan. Mahaifinmu ya ce to tun da ta yi haka ga yadda aka yi da su a farko, ga abin da suka zo suka ƙara yi. Ka bar garin nan, muna da 'yan uwa a Jigawa, ka tai gurinsu ka zauna. Lokacin bai da kuɗi, kuɗin jikin shi ya ce wajen gudu da suka bi shi yana da 40,000 a jikin shi amma sun zube. Ina da 15,000 na ɗauka na bashi. Akwai wani yayanmu ana ce mai Abubakar Sadiq, yana da mota. Bayan mun fito sallan asuba, sitil na je wannan yayan nawa na ƙara ɗauko hijabi na bashi da jakar shi da kayan shi. Muka zo muka sa shi a wannan motar da asuba, aka kai shi Maraba Kankara, daga nan ya tai can wurin kakanninmu ya ci gaba da zaman shi.
Me yasa ba ku je gurin hukuma?
Mun je, zan zo ma gurin yanzu. Bayan mun sa ya tafi, sai muka ce to zama bai gan mu ba, ya kamata mu ci gaba da bincike mu ji me ya faru. Sai muka je gurin shugabansu shi wannan yawo a kashe ɗin. Yayana ya je gurin shi da daddare, sai yake ce mai ga abin da muka yi da ku a baya amma ga abin da ya zo ya ƙara faruwa. Sai shi ya'un nan yake ce mai wallahi tallahi bai da masaniya game da zuwa wannan aikin. Ya ce hasali ma da za sai bayan an dawo zuwa aikin yake binciken meye dalilin da ya sa aka je, ake ce mai ɗan ladin ne ya sa aikin, kuma ya ce kar a kuskura a gaya mai, in an gaya mai ba zai bari a je ba. Shi ɗan ladin da aka kama. Shi kenan Da muka samu wannan daga gare shi, muka ce to yanzu ya za a ya ce zai yi bakin ƙoƙarin shi wajen fahimtar da abokan aikin shi cewa zarge-zargen da ake ma bawan Allah nan ƙarya ce, ba ta da wata asali.
In ji wa?
Shi in ji Ya'u a kashe. Ya gaya ma yayana haka. Muka ce to ya taimaka ya mana ƙoƙari, tunda inda akwai wani abu da aka tabbatar yayi shine kaga sai mu san akwai abin da aka yi. To a wannan lokaci sai muka tafi gurin hakimi na local government kenan. Muka je da ni da yayan babanmu, muka sanar da hakimi abin da ke faruwa. Hakimi ya kira shugabansu na kafin local government akan tambayar dan Allah menene laifin da ya san cewa wannan Nafi'un ya aikata ake bibiyar rayuwar shi. Sunan shi Kwamanda Siraju, mutumin kirki ne bakin gwargwado. Sai ya tabbatar ma da hakimi cewa wallahi bai san laifin shi ba. Hakimi ya ƙara kiran waya, ya kirawo Ya'u a kashe ɗin, yake binciken shi. Dan a lokacin ma hakimi ya ce mu tafi, in ya gama bincike zai kira ni. Sai nambar sakataren shi aka bani. Ina zaune wata rana sakataren nashi ya kira ni ya ce min duk sun bincika ba su samu wani takamaiman laifin da yayana yayi ake bibiyar rayuwar shi ba. Saboda haka sun kwaɓe su, sun musu gargaɗi akan tunda babu laifin da yayi, kar wanda ya ƙara bibiyar shi akan jita-jitan labari. Ya sanar da su haka, shi hakimi kenan. Sannan sakataren ya kira ni ya ce min in gaya ma yayan nawa ya dawo ya ci gaba da harkokin shi. Sai na gaya mai ga yadda muka yi da hakimi, kaji kaji kaji. Sai ya ce to shi yanzu inda yake ya samu sana'an da ya kama. Da yake daga baya na ƙara neman kuɗi 25,000 na tura mai, na ce dan samu abin yi ya riƙa yi, kar ya zauna haka nan. To sai ya ci gaba, sai da ya shekara bai zo gida ba saboda zillumin in ya zo me zai faru. Ranar da aka yi bikin ƙanwanmu ya zo, kwanan shi 2 ya koma. To daga nan sai wannan zuwan da suka yi ranar 2 ga watan 4, ya zo kwanan shi 1 a gida, suka zo suka yi mana wannan abun.
2 ga watan 4 ta wace shekara?
Wannan shekarar 2025.
2025.
2024.
Da biyar.
Da 2025 suka zo suka yi mana wannan abun, kwanan shi 1 da zuwa gida. Ni ma dama ina sana'a a nan, wani lokacin na koma gida, kwana na 4 da zuwa gida.
Shekaran shi ɗaya baya gida.
Shekara 1 baya gida.
Sai da ya zo bikin ƙanwarku.
Sanda ya zo bikin ƙanwarmu ya koma tazarar wajen wata 5, sannan ya ƙara dawowa.
Da ya zo bikin ƙanwarku yau, gobe, jibi ya koma.
Yawwa eh.
Duk ba a yi komai ba.
Ba a yi komai ba, amma mun ji surutai a gari.
Cewa an ji ya shigo?
Na cewa ya dawo, an kuma kira su an sanar da su. Kuma a wannan lokacin da ni da yayana Yusuf again muka ƙara tashi, muka ƙara zuwa gurin shugabansa na 'yan bangan, shugaba Shehu. Muka ce Nafi'u ya dawo, amma bayan dawowan shi mun ji raɗe-raɗi a gari na cewa an kira ku an sanar da ku ya dawo, za a zo a kashe shi. Shi shugaba Shehun ya ce min tabbas ƙorafe-ƙorafe suna ta zuwa cewa ya dawo, ya dawo.
Yanzu inda nake so ka kai, ka ce ba za ka kai in ka min wani bayani. Har yanzu ban ji inda ka kai ɗin ba. Binciken 'yan sanda da suka yi na wannan da suka kamo shi Yawo a kashe ko?
A'a, ba sa hannun Yawo a kashe a ciki.
To shi wanda 'yan sanda suka kamo na ƙarshen nan bayan an saki wa'incan mutum 5 da wa'incan mutum taran da aka ce an sake su ne don shi wannan ya fito. Ya sunan shi?
Yawwa, eh. Ɗanladi Kwamanda.
Ɗanladi Kwamanda.
Ana ce mai Ɗanladi Gumel kuma.
'Yan sanda sun gama bincike a kan shi kuma me suka binciko?
Da suka gama, da aka ci gaba da bincike a kan shi, to ranar da ya faɗi hakan nan aka tambayi yayana me yasa ya gudu, ya faɗi dalilin guduwar shi. Aka ce to yanzu ina wa'inda ya sa wannan aiki? Shi Ɗanladi mataimakin kwamishina yake tambaye shi ina wa'inda ka sa wannan aiki, ina za mu gansu? Sai ya nuna wannan Nura Hudu ɗin nan wanda ya kawo kan shi tun tashin farko. Ya ce shi ba zai gudu ba, ya san abu matsala ta riga ta faru, to ta faru, ko ya gudu ya san sai ya dawo, gara ya tsaya kawai duk abin da za a yi mai hukunci a yi mai, kuskure ne sun riga sun aikata.
Ya ce?
Shi Nura Hudu kenan a bayanin da yake yi a gurin 'yan sanda tun tashin farko. To a ranar Nura Hudu ɗin nan da shi aka dawo, radda aka kamo Ɗanladi aka zo wannan zama. Bayan an game wannan Ɗanladi tambaya, sai mataimakin kwamishina ya ce ina wanda ya bamu bayanin abin da ya faru kwanakan da suka wuce? Aka ce Nura Hudu ne. Yana ina? Ya ɗaga hannu. Aka ce menene Ƙara maimaita mana bayanin da kai mana. Sai maimaita wannan bayani kamar yadda ya bayani a baya, ya maimaita bayani gaban Ɗanladin, kuma Ɗanladi bai musa wannan bayani ba, ya tabbatar da haka akai. Ka gane na yi ma bayanin da ya a baya ai. Yawwa, sai ya maimaita wannan bayani, Ɗanladi bai musa ba. Shikenan.
Na cewa shi ya tambaye su dalilin zuwan su wannan.
Eh, na cewa Ɗanladi ya kira shi a waya ya ce su zo za a tura su su je su yi wannan aiki. Ya kuma tambayi Ɗanladi menene laifin da muka yi za a zo gidanmu a yi wannan aiki. Ɗanladi ya ce mai shi da aka sa aiki sai ya tsaya yana bincike a matsayin shi na shugaban shi.
Ci gaba.
Ya maimaita wannan bayani gaban Ɗanladin, tunda wancan na farko da ya lokacin ba Ɗanladi. Sai ya maimaita wannan bayani, Ɗanladi kuma bai musa ba.
Ya ce haka ne.
Aka yi. To shikenan, a wannan rana aka kai ƙarshe, aka ba shi shugaba Shehu sunayen, Ɗanladi ya ba da sunayen ragowar mutane da ya sa wannan aiki. Aka ce da shugaba Shehu ya kawo su. An ba shi kwana 4 ne ina ga in ban manta ba a lokacin ya kawo su. Bayan kwana 4 sai ya kawo mutum uku. A wa'anda ya kawo akwai Dini Banga, akwai Abba Nabai, akwai Shafi'u Shaya. To kafin su taho sai ake ta tunanin wata ƙarya za a shirya idan an je a samu laifin da za su makala su dogara da shi. To da suka zo sai ake tambayar su ɗaya bayan ɗaya. Ranar da aka sake zama kenan, Ɗanladi na kulle, aka je aka ƙara kamo wa'incan mutum uku wa'inda na lissafa ma sunayensu yanzu. Sai ake tambayan su menene abin da ya faru. To ranan an je hadda kwamandan su, wannan Siraja kwamanda, ciyaman nasu kenan na local government. Ganin ciyaman ɗin ya je a ranar, na yi tunanin goyon bayan su zai yi. Ashe zuwa ya shi ma ya faɗi gaskiyar abin da ya faru. To da aka tambaye su aka ce menene ya faru, ɗaya sai ya fara ba da bayani yake cewa wai ai dama yayana yana sayar da bindigu. To Ɗanladi ya tura su ne su je su kamo yayana, shi ba ma'aikacin ɗan sanda ba, ba soja ba, ba ɗan bijilanti ba, ya ba shi izinin sayar da bindiga. Ɗanladi ya tura su ne a matsayin su kamo yayana a tambaye shi me yasa wa ya ba shi izinin sayar da bindiga. Ga shi ga Ɗanladi a zaune. Aka tambayi Ɗanladi, Ɗanladi haka ne? Ya ce tsakanin shi da Allah bai san da wannan magana ba, ba haka ba ne.
A gaban 'yan sanda.
A gaban 'yan sanda. Saboda dama ita wannan magana shirya ta aka yi tun kafin su tai. Suka shirya irin in sun je daidan su nema ma kansu mafita. Sai Ɗanladin ya ce shi gaskiya bai san da wannan maganar ba.
Kun ga wannan maganar da bawan Allah ne yake yi? Muna da wasu rekod 'yan kaɗan kaɗan kaɗan. Amma ka san ba ka sake duk sirrinka. Idan ta kai gurin za ku ji. Ci gaba.
To sai ya ce shi Ɗanladin sai ya ce gaskiya ba haka ba ne. Sai mataimakin kwamishina ya ce a Ɗanladi, kakka ɓoye mana komai a nan, in ma ka ɓoye wani abu zai fito. Sai ya ce tsakanin shi da Allah bai san da wannan maganar da aka kawo akan yayana ba ta yanzu. Shi dai magana da ya faɗa ta farko akan zargi na amurobari ita kaɗai ya sani. Shikenan sai aka ce to shikenan, sai aka ba na biyu dama. Shi wanda ya yi wannan bayanin sunan shi Shafi'u Shaya, wanda ya ce yayana na sayar da bindigu. To sai shi Abba Nabai sai aka je kan shi, shi ma aka ce to kai za ka gaya mana me ya faru? Sai ce eh tabbas ranan da Ɗanladi ya tura su su zo gidanmu a yi wannan aiki, kafin su taho ya tambayi Ɗanladi cewan laifin menene muka yi da za a je a yi mana wannan aikin. Ɗanladi ya ba shi ansa kamar yadda ya ba Nura ansa a baya, ya ce ku da na tura aiki sai na gaya muku laifin sannan za ku je. Sai ya ce to Ya faɗi gaskiya shi ma.
Shi ya dai faɗi gaskiya.
Sai ya ce to shi yana da babbar waya ba zai yiwu ya tai da ita ba. Sai Ɗanladin ya ce kawo in aje ma, ga cocila aro. Ya anshi babbar waya shi ya aje mai ya bashi cocila. Sai wannan Dini Banga shi ma 'yan sanda suka tambaye to shi kuma meye bayanin shi? Shi ma ya maimaita bayani yadda wannan abban ya ce tsakanin shi da Allah tun kafin su tafi sai da suka tambayi Ɗanladin laifin meye yaya na yi don su samu hujja su tabbatar da ga abin da yi. Amma bai gaya musu ba. Ya ce ku da na sa aiki sai na gaya muku laifi za ku je. A wannan lokacin ne shi wannan shugaba Shehun sai yake mai gargaɗi har sau huɗu, yake cewa to in ka san akwai matsala a kyala wannan aikin, saboda da ka ce da kai za a je, yanzu kuma ka ce ka fasa zuwa ka tura su su je, sun tambaye ka laifin da aka yi, Ƙi faɗi musu laifi kuma ka ce sai su su tafi ba tare da ka gaya musu laifi ba. A matsayin shi na kwamanda mai turawa a irin wannan aikin, sai ya ce ba ni na tura a je a yi aikin ba, a tafi kawai, babu wata matsala. Sai shi shugaba Shehun ya ce mai to shikenan, Allah kiyaye hanya, Allah sa a dawo lafiya. Shine sai suka zo sai suka yi wannan aiki. To bayan sun gama bayanansu haka, shine aka sai shi mataimakin kwamishina sai ya ce to tunda ta yi haka akwai buƙatar a binciki yayana, saboda state CID ake nan gurin, to ya kamata su riƙe shi su bincike shi su gano idan wa'innan maganganun da ake bibiye shi da su gaskiya ne, su su yi bincike da kansu su gane, in ma ƙarya ne za su yi bincike da kansu su gane. Sai aka ce Nafi'u kana nan za mu riƙe ka mai bincike kanka. Ya ce babu matsala ranka ya daɗe. Ni ma na ce ba matsala, hakan ya yi daidai, saboda binciken 'yan sanda na ilimi za su yi. Suka bincika, kwana 4 yana kulle a can.
Yayanka?
Eh.
Da sauran mutanen?
Eh, da sauran mutanen. To yawwa, na rage ma bayanin a taƙaice. To a wannan shugaban nasu Siraja Kwamanda da na ga ya je, yana matsayin shugabansu, na ga ya je, tunani na goyon bayan su zai yi. Shi ne ya yi ma 'yan sanda bayani, shi ma ya ɗaga hannu ya ce yana da bayani. Aka ba shi dama ya bayani, ya ce shi ne ciyaman nasu na bijilanti na local government ɗin Kafur. Ya ce Ɗanladi ya kira shi a waya, ya yi shigar mai da ƙorafi akan cewa suna zargin yayana za su je su yi aiki akan shi, ma'ana za su kashe shi. Sai shi wannan Siraja Kwamanda sai ya ce a'a, ban yarda da irin wannan aikin ba. In ƙorafi gare ka akan mutum, ka zo ka kawo mana ofis a yi a rubuce, kuma mu yi rikodin, kuma mu tabbatar da abin da mutum ya yi, mu kirawo shi, mu bincike shi, ba duka ba zagi ba cin mutunci. Idan zargin da kake mai gaskiya ne, a nan a gaban kowa zai yi bayani. Idan kuma zargin da ake mai ƙarya ne, a wanke shi daga zargi ya kama harkokin shi. Saboda haka ka zo ofis a yi a rubuce, sannan in ba ku dama ko kuma in sa mutane na su je su ɗauko shi. Tare da wani yaron shi ya je ana ce mai Nasir. Shikenan sun yi haka da shi a waya a matsayin ya zo ya rubuta. In ya rubuta, sannan ya je ya sa a kamo shi ba cikin kaki ba, ba zagi ba cin mutunci. A zo a yi bincike na natsuwa na hankali. In sun gane abin da suke zargin shi akai gaskiya ne, shikenan. Idan ba su gane, in sun gane cewa ƙarya ne, shikenan a wanke shi daga zargi. So Ɗanladin bai yi haka ba. Shi a yadda Siraja Kwamanda ke ba da bayani, shugabansu, ya ce Ɗanladi bai yi haka ba. Bayan wasu 'yan kwanaki sai ji ya yi Ɗanladi ya tura an je an yi wannan aikin. Amma je ba a samu ma wanda ake nema ba, kuma an harbi kanan wanda ake nema. Ya ce a wannan lokacin an kira ni an tabbatar man da cewa Ɗanladi ya sa a yi wannan aikin. Ya ce ni na ɗaga waya na kira Ɗanladi na ce mai an ce kai ka tura yara suka yi aiki guri kaza kuma an harbi wani. Ya ce shi da ya ji labarin da farko ta yake wanda ake zargi ɗin aka harba. Sai daga baya ne aka ce mai ai ba wanda ake zargin ba ne, ƙanan shi ne. Shikenan sai ya kira shi yake cewa an ce kai ka tura ai wannan aikin. Sai Ɗanladi ya ce mai shi ya rantse da Allah ba shi ba ne. Yake ba 'yan sanda wannan bayanin, ina fatan kana fahimta ta. Yake ba 'yan sanda wannan bayanin, ya kira Ɗanladi a waya amma Ɗanladi ya ce ba shi ba ne. Washe gari ya ƙara kiran Ɗanladi a waya ya ce an ce min kai ka sa ai aikin nan. Saboda haka shawarar da zan baka, idan kai ka sa ai aikin nan, kai gaggawa ku biya yaran nan asibiti, ku je duk abin da suka kashe na magani ku biya. Ni zan zo in shige gaba, zan je in roƙi alfarma a gyara wannan matsalai a wuce gurin. Sai ya ce shi ya rantse da Allah ba shi ba ne. A daidai wannan
Eh? In ji wa ya ce haka?
Shi Ɗanladi kwamandan da shugabansa ya kira shi a waya, Siraja Kwamanda ya kira shi a waya. Sai ya ce mai shi ya rantse da Allah ba shi ya turo a mana wannan abun ba. Ya ce bayan kwana 3 ya ƙara kiran Ɗanladin don an karar da shi da abin da ya kamata ya yi a kai. Ya ce still ya ƙara nuna mai cewa ba shi bane. Ya ce ya kira shi, sai ya haɗa shi da DPO. Ya ce da DPO ya bincike shi saboda an gaya mai shi ya sa a yi wannan aikin. Sai ya ce da sai DPO ya bincike shi, sai ya ce tsakanin shi da Allah shi ba shi bane. Ya ce ga kuma mutum ɗaya ya ga an kama shi ne ya gaya mai, ya ce to tun da fa an riga an kama wani yana hannu, duk ɓoye-ɓoyen da za ka yi to wannan abun ba zai ɓoye ba sai ya fita. To shi ne Ya ce daga nan Ɗanladi sai ya kulla layukan shi shugaban nasu, Siraja kenan, ciyaman ɗinsu. Ya ce sai ya kulla layukan shi kwata-kwata, suka daina shiga. Siraja Kwamanda ya ce idan na kira namba shi kwata-kwata ba ta tafiya, ya kulla layuka na. Da ya kulla layuka na, ba shi ya ƙara kira na ba sai ranar da aka kama shi za a kai shi Katsina. Wai sai ya kira ni yake gaya min wai OC ya kama shi za a kai shi Katsina. Na ce eh, a kai shi, ni ma ina nan zuwa. Ya ce to abin da ya kawo ni kenan in yi muku bayani na abin da ya faru kuma a ci gaba da bincike. Ya ce kuma Ɗanladi ya bani mamaki, akwai bindiga ta gwamna a hannun shi, yana ɗaya daga cikin wanda muka ba amana ta yankin Huguma, amma ya zo ya yi irin wannan aikin. An zo an tambaye shi gaban hukuma, babu dalilin da ya sa aka yi wannan aikin. Ya ce babu. A wannan lokaci ne shi Ɗanladi Kwamanda sai ya ɗaga hannu, sai ya ce yana da magana. Bayan shugabansu Siraja Kwamanda ya yi wannan bayanin, sai ya ce yana da magana. Aka ba shi dama, me magana shi? Sai ya ce wai shi dai yanzu yana roƙon alfarma don Allah a taimaka a roƙe mu mu yi haƙuri, wannan abu da aka yi ya yi kuskure, kuma insha Allahu ba za a ƙara irin wannan kuskuren ba. Mataimakin kwamishina ya ce mai, wa kake ba haƙuri, mu ko su? Sai ya ce 'yan sanda yake ba haƙuri kafin a ba shi dama ya koma ya roƙi alfarmanmu. Aka ce to daga cikin suwa, Gali da kasa aka harba koko Nafi'u yayan shi da kake zargi? Sai ya ce mu duka.
Akwai hoton da muka samu wanda zai iya sakuwa jama'a su gani su fahimci illar da aka so a maka. Idan hoton nan ya zama ya kammalu, a sa mana saboda al'umma su gani.
Na'am.
Ku fahimci inda muka dosa kuma ku fahimci me muke nufi. Ci gaba.
To shine sai shi mataimakin kwamishina yake tambaye shi. To Shi Ɗanladi Kwamanda ake tambaye shi a sakamakon haƙurin da yake bamu.
Shi Ɗanladi.
Aka ce to ni yake ba haƙuri ko yayana da yake zargi? Sai ce mu duka. Aka ce to zargin da yake ma yayana fa, ƙage mai? Sai ya shiru. Aka ce in ƙage kai mai sai ka faɗa sharri ka mai, shikenan a baka dama ka roƙe shi yafiya. Sai ya ce eh, sharri ya mai. A nan ne da ya ce sharri ya mai.
A gaban 'yan sanda ya faɗi wannan?
A gaban 'yan sanda, a gaban kowa da kowa, a gaban Siraja Kwamanda, shugabansu kenan. Ko yanzu aka kira Siraja Kwamanda zai ba da shaida akan wannan. Haka aka yi. Shugabansu kenan na Kafin Local Government, gaban shi aka yi wannan. Mataimakin kwamishina ya ce, ciyaman, ka ji abin da yaron kake faɗi? Ya ce ranka ya daɗe, na ji, baka ga sai da na ƙare mai kallo ba sakamakon wannan maganar da ya yi. Ya ce ka je ka sa a yi aiki kamar wannan aikin, amma kuma a zo ana tambayar ka hujja ka ce babu, ƙarshe ma ka ce sharri kama mutum, kana roƙon yafiya. Aka tambaye shi yanzu ya yadda a statement ɗin shi a rubuta ya ƙaryata zargin da yake ma yayana sharri ya mai? Ya ce ya yadda.
Wa ya tambaye shi?
Mataimakin kwamishina.
Kuma ya ba da amsa.
Ya ba da amsa, ya ce ya yadda. Mataimakin kwamishina ya ba da dama cewan a je a rubuta, ya ba da bayani da kanshi na ƙaryata wannan zargin da yake ma yayana in an fita ƙasa. Suka ce babu matsala, za a yi. A wannan lokacin sai aka ce to in haka ne wannan aikin sa ka aka yi? Sai ce shi babu wanda ya sa shi. Aka ce to kana da wata matsala da gidan su Gali ne da Nafi'u da ya sa babu da gaira babu dalili ka yi musu wannan abun? Sai ce shi bai da wata matsala da mu, yana dai ba mu haƙuri, don Allah mu taimaka mu yi haƙuri a sasanta mu, mu koma gida mu zauna lafiya, saboda dama can duka dai muna tare da juna, muna zaman lafiya, a yi haƙuri a sasanta mu, mu koma gida. Sai aka ce to in dai babu wata matsala tsakaninku, wannan ya nuna alamun cewa wannan aikin saka aka yi, ka zo ka yi musu wannan cin zarafin. Sai ya ce shi wallahi ba wanda ya sa shi. Aka ce ba a yadda ba, za a ci gaba da bincike. Shikenan a wannan lokacin da shi da yayana da sauran wa'innan mutum uku sai aka riƙe su. Mataimakin kwamishina ya ce duk da ka ƙaryata zargin da kake yi ma Nafi'u, Duk da haka za mu bincike shi mu da kanmu don mu gano cewa abin da kake zargin shi gaskiya ne ko ƙarya ne. Aka riƙe shi, aka ci gaba da binciken shi kwana 4, kwana 5. Kwana 5 sai 'yan sandan suka kira ni a waya.
Ku duba ku ga irin harbin da aka ma bawan Allah nan. Ku duba ku gani.
Sai aka kira ni a waya.
Har cikin gida, har cikin ɗaki, kuma a ƙarshe.
Har ƙyaure na sai da aka ɓalle, sai dai rodi na samu na kira mai walda aka goggoya ma ƙyaure na aka tayar da shi, banƙarewar da suka yi mai suka karya shi.
Wai shin shi wannan Ɗanladi kwamanda ko? Akwai wata gaba ne ta dangi ko wani abu tsakaninku?
Babu.
Ka ce kai cikin gidan da kake tare da iyalanka kake, har ma sai da ya yi kokuwa da matarka, ɗaya daga cikinsu wanda ya harbe ka, ya yi kokuwa da matarka har ya tunkuɗe ta, ta faɗi.
Shi wanda ya harbe ni ba? Kayar da ita yayi. Ba wai tunkuɗewa ba, kayar da ita yayi, wallahi buga ta yi da ƙasa.
Ya kayar da ita ta faɗi.
A hannunta nan har yanzu akwai tabo, wanda sai da ya mata rauni da wannan ƙarfen bindigai ya kartan mata hannu. A wannan lokacin ne bindigar tashi ta sille ta faɗi. Da ya tashi kuma ya kasa gane inda bindigar take sakamakon ta shiga ƙarƙashin kujera. Bai gani ba, nan suka bar bindiga. A yanzu haka wancan hoton wanda ya fi muni ɗin nan mai ramin nan yana wayar 'yan sandan. Hoton x-ray ɗin yana wayan 'yan sandan. Wannan ne kawai ban tura musu ba, saboda sau biyu aka yi min aiki. Wancan da ka gani mai ramin nan, saboda lokacin ga karaya a kafaɗa ta, hannuna baya aiki. To a wannan lokacin likitocin suka ce min ba za su iya cire wa'innan harsasan duka ba sakamakon yadda suka bazu haka a jikina. To sun cire iya wa'inda suka iya gani. To bayan raunin ya warke, wancan mai ramin nan, to sai gurin ya kama mun nan inda suke, in na taɓa da hannuna ina jin su suna ciki.
Har yanzu.
Har yanzu akwai ragowa a ciki. Har yanzu akwai ragowa aƙalla guda 7, wanda idan yanzu suka fara min ciwo wallahi ina shan wahala ba 'yar ƙarama ba, har a yanzun nan da nake maganan nan. To da wa'inda suka rage sai na koma asibitin Dr. Ma'aru na Funtuwa gurin su wannan Abdullahin wanda ya taimaka min can a baya. Su suka ƙara yi min aiki bayan wancan raunin na farko ya warke. Su suka yi min aiki na biyu, wannan wanda ka sa hoton shi yanzu. Suka cire harsashi 16. Bayan wancan wanda aka cire na general a wannan General Hospital.
Wasu fa daga cikinsu ba su iya harbi da ma makaman ba fa.
Ka san irin ƙananun 'ya'yan Boris ne da aka harba ya fantsama kuma a ciki. To da aka wancan aikin da aka yi min a general wanda aka cire ba su wuce guda 14 ba. Sai wannan da aka yi min a Dr. Ma'aru aka cire guda 16. A yanzu haka magana da nake yi maka akwai ragowa harsasan ko yanzu nan gurin, nan inda na taɓa.
Ba sai ka taɓa ba, kar ka wahalar da gurin.
To ko yanzu wallahi shi na taɓa. Wa'inda suka sauka nan ƙasa ga sunan wasu guda 5 wa'inda suka sauka ƙasa wajen haƙarƙarina. Su ne likitocin suka ce min ba za su iya cire su ba. Suna ganin haɗarin taɓa gurin saboda suna bayan kunhuna.
Amma ina zuwa. Ɗanladi yanzu yana can yana karɓan hukunci ne?
Ɗanladi a ƙarshe bayan an kira ni in zo in anshi yayana, sun gama bincike a kan shi. Sun gane dukkan wa'innan maganganun nasu kamar yadda suka faɗa ƙazafi ne, ƙazafi ne, an wanke shi.
An wanke shi akan zargi.